Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai albarka ta Crypto Business Channel. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kai like ɗin wannan bidiyon idan ya burge ka, kai comment, kai share ga abokananka. Kamar yadda kuke gani, yau za mu kawo muku wani setting ne a waya wanda za ka mai da number ka ta zama private, ka kira mutum ba tare da ya gane kai ba ne ka kira shi, ka sa number ka ta zama private. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga gurin phone contact kenan. Bayan ka shiga gurin nan, sannan sai ka danna inda ka ga alama ga ta nan ɗigo-ɗigo guda ukun nan, sai ka taɓa. Sai ka je kai tsaye sai ka shiga gurin da aka rubuta setting. Guri nan da aka sa setting, sai mu taɓa. Bayan ka shiga gurin da aka sa setting, sai ka ga options nan ya kawo mana, sai mu kai tsaye sai mu taɓa gurin da aka sa calling account. Sai mu taɓa calling account. In ya kawo ka calling account, sai ka zaɓa nan gurin, ka ga SIM 1, SIM 2, MTN, Airtel. Sai ka zaɓa a wane layi ne kake so ka maida private, wanda in ka kira wancan zai ga number private ce, ba zai gane kai ba ne ka kira shi. Sai ka zaɓi SIM ɗin da za ka yi amfani da shi. Mu kamar nan yanzu muna so za mu yi amfani da MTN ne SIM 1. Kai tsaye sai mu taɓa haka. Bayan ya kawo ka haka, sannan sai ka taɓa gurin da aka rubuta additional setting. A guri nan da aka rubuta additional setting, sai mu taɓa. Bayan mun taɓa additional setting, in ya ɗan yi loading ɗin nan zai kawo mana, sai mu taɓa gurin da aka rubuta calling ID. A guri nan kamar haka, caller ID, sai mu taɓa. Bayan ya kawo mu haka, za ku ga inda aka rubuta hide number. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa hide number. Kamar yadda kuke gani, bayan mun taɓa hide number, za ku ga ga nan ya mana alaman cewa mun yi hiding ɗin number mu. Ba wanda zai iya ganin, ba wanda zai iya gane cewa mu muka kira shi da wannan number. Za ka kira mutum sai dai ya ga private number ne ta shiga mushi, ya rasa wane ne, sai dai in ya kai murya ne sannan sai ya gane wane ne ya kira shi. Bayan shine wannan hanya ita ce mafi sauƙi da za ka bi ka maida number ka private, ka kira mutum ba tare da ya gane kai ba ne. Kai tsaye idan kana so ka fita ka cire, sai ka koma gurin da aka rubuta caller ID ɗin, sai ka taɓa. In ka taɓa, sannan sai ka koma inda yake na farko ɗin nan, ka maida da shi yanda yake, za ku ga ya dawo yanda yake. To wannan hanyar ita ce kai tsaye za ka bi da za ka maida number ka private number, ka kira mutum ba tare da ya gane kai ba ne. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, kar ku manta muna ƙara tunatar da ku. Muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa idan wannan shi.